لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا ربنا، كما نعبدك إياك، نسألك أن تصلي على حبيبك إياه النبي الأكرم المكرم الجليل الذي أكرمه ربه بكل كرامة، إمام البرية والبرايا، سيد الفروع والأصول، دليل كل خير، بل هو خير كل دليل، محمد رسول الله الذي لا يساويه أحد في الخلق أو في الخلق، تم الله معناه وصورته، محمد الحبيب الذي نحبه غاية الحب، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da kasancewa a wannan farfajiya mai albarka, ba don kowa ba, ba don komai ba, sai dan dalili mafi girma, aqwa dala'i, shine murna da cewa Allah ya yi mana baiwa da samun sayyidina Rasulullah a matsayin annabinmu. Halitta irin shi ba, isasshe wanda kana cewa Allah shi zaka saka a gaba, ƙasaitaccen annabi wanda shi ne mabuɗin aljanna mafi girma, wanda duk manzanni na bayansa, mai cikar matsayi wanda ya ja mala'iku sallah, buwayayye wanda ba a cewa garan da mukamin shi ya ƙare, mai zartaccen matsayi ne, wani irin suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abun san duk wani mai hankali, abun neman duk wani mai tunani, duk wanda Allah ya yi wa arziki da ƙaunar sayyidina Rasulullah. Lallai Ubangiji ya baka wata baiwa, Allah ya baka wata baiwa wadda babu kamata. Dan Allah a saurara, a saurara. Babbar kara shine a ce a shiru. Wanda muke magana ya bambanta da kowa a halitta. Allah ya ƙyale komai, amma bai ƙyale sha'anin manzon Allah. Sannan kuma mai mutunci a wajen Allah kawai fa annabi ne, sai wanda kuma ya mutunta annabi. Mai girma a gurin Allah annabi ne, sai mai ganin girman annabi. Duk wani makami Allah ya tare manzon Allah. Ba a cewa ga annabi ga wani sai a kafirta. Me yasa? Saboda shi shine shugaba, ba sai da ya zo aka naɗa shi ba. A'a, annabi a shugabansa ya zo, a shugabansa ya zo, ba sai daga baya ya samu duk abin da ya samu ba. Duk abin da ka gani da annabi, to annabi da wannan abin ya zo. Komai yana tasirantuwa da annabi, babu abin da shi kuma annabi yake tasirantuwa da shi. Komai yana fakewa da annabi ya samu abin ɗaukaka, ko ya samu girma, ko ya samu matsayi, ko ya samu isa, ko ya samu alfarma, ko ya samu daraja, ko ya samu arziki, ko ya samu mulki, ko ya samu duk abin da ya samu. Shi kuma annabi babu wani ɗa da sai da shi ya samu abin da ya samu. Dalilin haka ya zama da babu wani a gaban annabi, saboda shi ya taimaka wa kowa, ba wanda ya taimake shi. In ka zo taimaka wa annabi, za ka wayi gari kai ka taimaka wa kanka. Misali, Halimatu Sadiya, Allah ya ƙara mata yadda, ba shayar da annabi ta zo yi ba? Na'am, ba shayar da annabi ta zo yi ba? Kafin ta zo shayar da annabi, ma hiya wada'uha? Ya take? A rama take. Garinsu Talauci ake, jakarta a rama take, abin shayarwarta na gida, nonon da take bashi baya isa. Ta fito don neman abin da za ta samu ta ci wanda za ta amfanar da yaron da take shayarwa. Ta fito daga Banu Sa'ad, sai ta haɗu da Sa'adullahi, arzikin Ubangiji wanda baya karewa. Tana ɗaukar Annabi don ta sha da shi, sai ya fara shayar da ita. Wanda ya shayar da kai bai taimaka maka ba? To kan ta taimaka wa Annabi sai ya taimake ta. Tana ɗauka shi sai ta cika. أصبحت شولا إجافا وأمست ما بها شائل ولا أجفاء. أخصب الأيش عندها بعد محل إذ غدا للنبي منها جزاء. يا لها منة لقد ضوئف الأجر عليها من جنسها والجزاء. Tana ɗaukar Annabi sai ya cika ta. Dalilin da ya sa bai zo da wa ba, kuma bai zo da ƙani ba, shi ba a nuna mishi seniority, shi ne babba. Ba ran da Annabi ya zama yaro. Za ka ji ana wai lokacin da Annabi yana yaro, wa iyazu billah. Hasha, shekarun ne na yarinta. Su shekarun su ne yara, shi kuma Annabi babba ne. Eh, shekarun ne na yarinta, amma Annabi babba ne. Ana haifar Annabi me ya faru? Rafi'ar ra'sahu wa fi zalika ar-raf'i ila kulli sudadin ima'u. Rami at-tarfu as-sama'a wa marma ayna man sha'anuhu al-ulu ala. Tun daga nan aka sanya kowa girma malam. Mahaifiyar Annabi tana fara sha da Annabi, sai aka ce ba wa Halima ta ɗana. Me yasa? Saboda duk abin da kika shayar, tsawon lokacin da uwa take sha da ɗa akwai shakuwa ta musamman. To shi kuma Annabi na Allah ne, ba na kowa ba. Allah bai bar wa kowa Annabi ba, shi yasa bai bar wani yaron na Annabi ba. Kar wani ya ce a ai tarbiyyar mu ce, mu muka raine shi. A'a, addabani rabbi, ni Allah ne ya tarbiyya ta, sai yaya? Bai bar wani ya koya mai ba. Me yasa? Sani quri uka falatansa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa qur rabbi zidni ilma. Ba shi da malami, ta ya zai malami? Kowa almajirinsa. To ai ga Jibril ya zo, a ya zo bita ne, bita ya zo, bita ya zo. To ya tambaye shi abinda bai kawo mai labarin shi kafin ya zo ba. Jibril ne wasiɗar aike tsakanin Allah da Annabi, ko ba haka bane? Ba haka bane? To yaushe ka mai labarin musulunci da ya zo ya tambaye shi ma huwal islam?
Bai taɓa zuwa ba sai lokaci.
Akhbirni anil islami, ba ni labari akan musulunci, ya gaya mishi. Ba ni labari akan ihsani, ya gaya mishi. Kuma kafin nan bai zo ya biya mishi ba. Kuma in ya faɗa sai ya ce sadakata. Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamaki. Ya sa'alu, ya tambaye shi, wai saddiquhu, ya gaskata shi. Yake tambayar ya ba da amsar kuma ya ce kayi gaskiya. A'a, me yasa? Saboda ya sani, ba ran da bai sani ba. In wani ya biya mai sai ce ɗalibinmu ne fa, mu muka biya mishi. To bai je gaban kowa ya durƙusa ba. Mahaifinsa yana shekara 2 Allah ya ce tawo ka gama aikinka. Yana wata 2 kai janin a cikin mahaifiyar shi, yana wata 2 Sayyidina Abdullahi Allah ya ce tawo ka gama, saboda sirrin ya riga ya fita. Shi hasken Annabi, babu wani abin halitta da ya isa ya ɗau hasken Annabi. A'a, hasken na Allah ne, sai ya haska maka. In ya haska sai ya yi tajalli a jikinka. Idan hasken ya bar kanka, duk abin da yake kanka na girma da isa sai ya koma can, sai a barka da wanda kawai ragowa ne na ta ka taɓa ɗaukar hasken Annabi. An fahimce ni? Ba wanda ya ɗau gundarin hasken Annabi.
La ilaha illallah.
Babu.
Babu shi.
Shi yasa duk wanda aka haska sai ya tajalli. Da ya zo kan Sayyidina Abdullahi Shaibatul Hamdi Abdul Muttalib, ai ba sunan shi Abdul Muttalib ba, sunan shi Shaibatul Hamd. Shaiba shi ne sunan shi. Me yasa ake ce mishi Shaibatul Hamdi Abdul Muttalib? Saboda mahaifiyar shi, dan uwan mahaifiyar shi ya ɗauke shi ya kai shi danginsu. Yahudawa idan suka gan shi za su kama shi saboda alamomi Na bayyanar nubuwa da ta bayyana a cikin shi. To tun da haka ne suka ba shi shawara, kai Muɗallabi, ka ce bawanka ne ka siyo. In ka faɗa ka ba wanda zai taɓa maka shi. Duk inda ya je sai ya ce kan ku taɓa shi, bawa na ne. Sai a ce a kai ku ƙyale shi, Abdul Muttalib, bawan Muttalib ne. Shine ya zama Abdul Muttalib saboda hasken manzon Allah da yake cikin shi. Da hasken ya koma kan Sayyidina Abdullahi fa, mata suka dinga roshi, sun ga kyakkyawa, la ilaha illallah, mahaifin Sayyidina Rasulullahi. Karka tambayi labarin ya yake. Sau da yawa in ana faɗar sifofin annabi, Sayyidina Abdullahi yana kama da annabi da kyan gaske. Ba a cewa annabi yana kama da wani. Kaga a ka'idar zancen sai dai a ce annabi yana kama da shi tunda shine mahaifin shi. A'a, to in ka faɗa ka kai laifi. Ba a shiga gaban annabi.
Ane mutu.
Eh, shi kadai ne haka kuma. Iyayensa ma shi ne a gabansu. Haka magana take. A bana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya ɗiba mubtada'in minhu wa muqtadari. Da ya zo ne aka san iyayensa sun isa. Da ba shi suka haifa ba.
Wallahi ba a san su ba.
Na'am, sahabban annabi da ba na annabi ne ba fa.
Ba a san su ba.
Ƴaƴan annabi da ba ƴaƴan annabi ne ba fa.
Kuma ba a san su ba.
Ashe mi'iyarul ali na Allah shine sayyidina Rasulullah. Ma'aunin Allah babba shine annabi. Shi dan tsakiya ne, gaba ta gaishe shi, baya ta gaishe shi. Allah ya gaida annabi, bayi su gaida annabi. Ina fata an gane. Shi kuma fa ya gaida kanshi da kanshi, ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Allah yana mishi salati ko baya mishi? Wani abin ban sha'awa, kamar duba da cikar gurin da irin kuma waɗanda suke gurin, bai kamata a yi ta magana ba. Ƙauna musu wannan annabi, duk wani sharaɗi da za a so annabi ya cika. Me ya rage? Muna da kamar shi ne? Ko ka tuna babu. Yanzu malam suka gama gaya mana ishiriniya mai yabo yana a idin nazarin fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ka ƙara duban ka da kyau a halitta, ba za ka samu irin manzon Allah ba. Dan haka kamar yadda na faɗa, duk inda na kalla zakuna nake gani, wanda ni kaina in ban da gaske ba sai an cinye ni, ƙafata sai rawa take. To amma abin faɗin ba a komawa cikin faɗin shi, shine sayyidina Rasulullahi. Kowa ƙoƙari yake a ce ya kai ƙoƙon shi, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Amma in ba haka ba, malam Fatiya ne fa bayan me na isa in faɗi? Eh, gabana su malam Nasiru, gefe na su sana da gogore ne, su gaddas ne, ga Indiya gaba ɗayanta ma da a gurin. To don haka ya kamata mu ba da filin ga sauran malamai da kuma sha'irai, a zo a ƙara hankaɗa mu cikin ƙaunar wannan masoyi sayyidina Rasulullahi. Yan uwa, mu riƙe annabi da kyau da gaske, kuma mu so junanmu, mu haɗa kai. Wannan shine abin da ya kamata addini. Babu da wani abu a wannan duniyar face mu tsaya mu nufi abin da manzon Allah ya ban mana. Abin da annabi ya sani shine al-islam, musulunci. Inna dina inda Allahi islam, shine kawai. Ba abin da muka zo yanzu muka kanmu da shi face rarrabuwar kan ɗariƙo, rarrabuwar kai. Mun rarraba kanmu, mun rarraba kanmu. In ba na ɗariƙa ka kawai ni ba mutumin kirki ba ne. In ba ka ta ɗariƙar kai ma ba mutumin kirki ba ne. Waye faɗa? Inna akramakum inda Allah atqakum. Duk ɗariƙar ka ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka har a gurin Ubangiji. To mu haɗa kai, mu so juna dan Allah. Wannan tutar ta annabi mu yi ƙoƙari a kai ta. Kakka raba wa annabi al'ummarsa. Ba abin da annabi yake so irin al'ummarsa. Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بغية أهل الاتصال ومفتاح الوصول وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم ما أكرمك وبمالي ما أعلمك وعلى فضل ما أكرمك وعلى كلاس ما أسرعك، أنت غوثنا وثقتنا ورجاءنا، فاجعل حسن ظننا فيك دواءنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.